والله خلق كل دابة من ماء فمنهم من يمشي على بطنه ومنهم من يمشي على رجلين ومنهم من يمشي على رجلين ومنهم من يمشي على أربع يخلق الله ما يشاء إن الله على كل شيء قدير.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني yafqahu qawli. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo da sauraron mu a wannan gidan talabijin na Wisal Hausa TV, muna muku maraba, muna muku marhaba da zuwa a wannan filin da muka yi mataki duniyar dabbobi. A yau kamar kullum insha Allahu muna tare ne da Dr. Ahmad Garba, babban mai nazari akan cututtukan dabbobi, wanda kuma ke kuma ma'aikaci ne na cibiyar nazarin cututtukan dabbobi wanda ke Vom a Plateau nan a ƙasarmu ta Najeriya. Muna tare da shi in kuna biye da mu a cikin shirin namu da ya gabata na farko, inda muka yi mana bayani cutan haukan kare, ma'ana rabies kenan, inda ya koro mana bayani akan abin da ke kawo shi da irin alamun da mutum zai gani ga kare wanda ke da ciwon haukan kare, da kuma irin abin da ya kamaci mutum wanda kare ya ciza ya yi, abin da ke da alaƙa da wanke wurin da kare ya ciza da kuma rigakafi da sauransu. To yau muna tare da shi, zai ƙara mana bayani kuma ya ƙara mana tsokaci akan abin da ya shafi yadda bincike zai kai mu da gano da cewar ainihin ƙwayan cutan ne na virus wanda ke haifar da wannan ciwon ne ke tattare da wannan karen da ya ciji shi ɗan adam. Kamar yadda na yi bayani, dakta muna tare da shi a yau. Dakta, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a assalamu alaikum masu sauraron mu.
Dakta, bayani da muka yi kwanukan baya wanda filin shirin namu da ya gabata, inda kai mana bayani abin da ke haifar da ciwon da sauransu, har muka kawo ga irin alamun da mutum zai iya gani ga shi kare wanda ke da ciwon haukan. Wani irin alamu ne za mu gani idan mutum bai yi ƙoƙari ya kula da kansa wurin wanke inda karen ya ciza ba, kuma bai yi waɗannan rigakafin ba har ya ɗau tsawon lokaci? Tunda a wani wurare sai ka ji ana cewar wai idan mahaukacin kare ko kare ya ciji mutum, a cire hantan a dafa ma shi wanda karen ya ciza, sai ka ce ana wahalan nama, in ba ka me zai kai kashe kare kuma a dafa hantan karen shi mahaukaci har a ci?
Gaskiya ne.
Kuma ai kusan garin kashewan kuma har a cire hantan ma yana iya ƙara cizon wani. To idan har ya kai ga lokacin da ya tsawaita, shi mutum wani irin alamu ne za a iya gani tattare da shi?
To kamar da muka bayani cikin na shi kare shi kanshi, akwai wasu alamu da ya ake ganin cikin na kare ana ganin shi na wurin shi dabbobi mutane. Kaman ƙaiƙayi, tsananin ƙaiƙayi a wurin da kare aka cije shi.
Na shi mutum kenan shi ma.
Shi ma mutum shi ma.
Na'am.
Inda kare ya mashi cizon nan shekara 1 da ya wuce, shekara 2 da ya wuce, wata 2 da ya wuce, wata 3 da ya wuce, wata 6 ko sati 3 da ya wuce, wannan wurin zai mashi tsananin ƙaiƙayi.
Na'am.
Ya cikin alamun da za a gane cewa akwai wannan alamar hauka din, cewa wani ciwon haukan karen da ya kawo wannan ciwon rashin lafiya a wannan lokaci din.
Rashin lafiyar nashi Banda ko zafin jiki.
Za mu ci gaba da wannan.
Okay, na'am.
Akwai zafin jiki a ciki.
Na'am.
Akwai kasala a ciki. Akwai rama a cikin jikin shi. Akwai bushewan nan nashi, labban shi. Zai bushe tsage dun bai san shan ruwa. In fa shi yasa shi su ta fannin mutane akan kira wannan ciwon rabies din a ce hydrophobia.
Na'am.
Wato tsoron ruwa.
Tsoron ruwa, na'am.
Ya ji tsoron ruwa, bai san shan ruwa, ba kuma komai ba ne.
Wurin haɗa ruwa da yake da mai tsanani nan wurin ga naman nan, kamar kuma ku bayana wurin kare, mun ce wani lokaci zaka ɗauka cewa shi wancan wanda yake da nau'i na shiru-shiru, za ga yanzu ya kwanta gehe, yanzu da miyau, ka ɗauka akwai kashi cikin bakin shi ne, haka je ka buɗe ba kashi ciki, ashe ciwon ne ya kawo wannan. To shi ma haka mutum wani nama na nan wurin ga da jijiya wanda ke control, yake kula da murya na ɗan adam da kuma dabbobi. To wannan wurin yakan kuma shi ke kuma ba da dama wurin haɗiyan miyau ko haɗiyan ruwa.
Larynx kenan.
Larynx kenan, exactly, larynx wurin nan. To yakan sa shi wannan jijiyan yakan zama paralyzed, yakan zama ya sake, bai aiki.
Bai aiki.
In ya sake bai aiki kuwa, wurin haɗa ruwa tsananin zahi za su ji. Shi yasa mutum yake tsananin zahi yake tsoron shan ma ruwa. To da ya sha ruwa goma ta yin rama. Shi za ga wanda yake da ciwon haukan kare, wanda ya gwada fara gwada wannan alamar ciwo ya tabbata ya shiga jikin shi, yana cikin alama za a gani wannan tsoron ruwa din. Da kun ga tsoron ruwa a jikin mutum wanda kare ya taɓa cizon shekarun baya ko watannin baya ko satuka suka wuce, to kowa da kawo ciwon haukan kare a cikin jikin shi. To haka nan yana da hizge-hizge shi ma kamar mai ɗan kano ma nan ku ba ɗan kano ba ne, duk wannan ciwon ne, saboda shi wannan ƙwayar cutan yakan shafi kwanya ne. To sa haka nan wannan ciwon nan yakan kawo wannan hizge-hizge ga wannan mutum. Ya kasance abinci ma da ruwa sai dai a bashi ta ƙarin ruwa ko a bashi ƙarin abinci cikin Jijiya.
ta jijiya kenan.
Ba zai ci ba, ba zai sha ba. To da ƙarshe zo yana numfashi sama sama, numfashi zai zama sama sama, zai zama sama sama. To da tsananin ne ciwo ya fara tsananta kenan. To daga baya zai zo kenan jikin shi ya sake, hannun gaba sun yi farko Sake hannuwa na gaba su fara sakewa, ba su miƙewa.
Hannu.
Daga baya ya zo sassan jiki har zuwa ƙahunan shi ya zama kawai ƙwace yake, baki ya sake, sai dai ihu. Zai kuma irin wannan ihu kamar ya ganin aljannu aljannu, amma ba wani aljannu da yake gani.
Kamar iskoki kenan, amma dai,
ciwo kamar iskoki, a matsayin ciwo ne. Kaga ya alaka da shi na kare da yake ganin kamar kuda yake gani ya cizon su, ya cizon saka.
Shi ma yana so ya Yana cizon iska.
Shi ma haka zai ganin su, ya gane su ga suna zuwa suna cizo na suna me, zai ta wannan sambatu din. Duk wannan zahin ciwo ne. To waɗannan su ne alamomi da ake gane cewa mutum tabbatacce yana da wannan ciwo din. To ko da ke a tabbatar da ciwo din, wannan clinical kenan, wanda likita zai duba ya ce lallai tabbas alamun ga based on the history yana da cizon haukan kare da an tabbata mahaukaci kare taɓa cizon shi, ko wani kare ma wani ke ba tsammanin mahaukaci ba ne amma taɓa cizon shi. To amma gwada waɗannan alamun, to sai a tuhumi cewa lallai akwai haukan kare a jikin, akwai ciwon haukan kare a cikin wannan mutum.
To idan mutum ya kai wannan mataki, shikenan ba abin da za mu sai dai a zara mashi ido kenan?
A'a, akwai magunguna da ake musu daban-daban. A kamar 2003 masana a duniya sun yi zama a Geneva, suka kawo wani hanya da za a warkar da wanda kare cije shi ya fara hauka da hauka din. To akwai allurai daban-daban da ake bayarwa.
Duk da yana da wannan alamu.
Duk da yana wannan ciwon nan, za a musu su ketamine, allura ne wanda ke ketamine, allura wanda ke sedate din mutum, saboda ya kwantar da jikin shi, wannan halbe-halben da yake juye nan Zai daina shi.
Daina, zai rage.
Amantadine shi kuma antiviral drug ne wanda ke kashe kwayan cutan virus ne, shi ma za a bashi. Ribavirin shi ma yana kashe kwayan cutan virus ne shi ma. To amma kamar ne baku labari, nan da Najeriya mun sha jarraba wannan a ba samu, because sai an sa mutum a intensive care unit, wurin kula na musamman a asibiti.
A asibiti.
Inda ba ka zaka iska ma control iskan da ke wurin ɗaki ma ake yi. To wani irin wurin ne ke za a samu nasara wani nan Najeriya ko Afirka zaka zai wuya a samu irin wannan kula na musamman da za a iya bayarwa, tunda haddin numfashin shi ma, iskan shi da meye za a bashi komai automated, wanda yake mashin ke kula da wannan abubuwan. So amma akwai bincike da za a yi a gano akwai ƙwayan cuta a cikin jikin shi.
A wannan lokacin da yake
A wannan lokacin da ke kwance ɗin a jijiya ɗin, akan ɗebi ruwan jijiya. Akwai abin kashi spinal cord a nan wurin ga. To akwai abin kashi cerebrospinal fluid, wanda ya san wannan kalma a turanci, ruwa ne da ake samu akan jijiyan da ke tuwa daga wurin wuya ya haɗu da kwanyan kai.
Da kwanya,
nan tsakanin na akwai ruwa da ke nan ake sa allura, wanda suka masana sun san za su sa alluran nan ya shiga ciki.
Ta kashin baya kenan.
Ta kashin baya, yawwa, kashin baya nan da biyo ɗin nan sai su tsakulo shi.
allura, Ban datse ka ba, kamar na ake ɗiba ga masu meningitis su ma?
Exactly, su ma masu meningitis, wannan ruwa ake masa, wannan ruwa din shi ma je a bincike da shi. To ana bincike da wannan a gano cewa akwai wannan ƙwayar cutar ko babu wannan ƙwayar cutar ciki a ɗakin bincike kenan. In kuma an samu biopsy na skin. Biopsy shine a ɗibi sashi na mutum ɗan kaɗan, mutum kana da rai amma a ɗibi sashi na jikin ka aka shi biopsy. To a ɗiban sashen fata, ɗan gashin da ke na wurin ga a yanka da fata ɗin gashin a yanke shi. Duk inda nerve suke, duk inda fata ɗin gashi yake a jikinka, to akwai ƙarshen shi, akwai nerve, akwai jijiya wurin. Kuma jijiyar nan akwai ƙwayar cutar rabies a cikin jikinka, jijiyar ƙwayar cutar zai zo wurin wannan gindin jijiyar nan, wurin gindin gashin nan ya tsaya. To an zo an manna a kwalban bincike, sannan aka sa sinadaran bincike, aka duba ƙarƙashin ɗakin bincike, aka sa incubator, aka ƙarƙashe shi, aka zo aka duba, za a ƙwayar cutan a cikin wannan kwalba ɗin cewa lallai ga ciwon nan.
Cewa wannan ƙwayan cutar da muka gwada ɗin nan ɗazun, rabies ɗin virus ɗin yana cikin wannan ciwo ɗin, a cikin wannan jikin wannan, to sai a tabbatar da wannan ciwon.
In har bai warke ba, to ko akwai wani abin da za a iya ɗiba na sashin jikinsa kamar mu kai ga shi dabba, ga shi ɗan adam yanzu, ta ya za a iya gano da cewar wannan abin ne ya kashe shi?
Haka. Haka. Eh, to alhamdulillah, kamar na ce maka ya danganta da al'ada. Mafi yawa akasari mu ƙasashen arewacin Najeriya ko ƙasashen da musulmai suke, za ga ba san a yi bincike a ɗan uwansu da ya mutu.
A gano dalilin da ya
Yana mutu, kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a gaggauta kauda mamaci, to za a so a gaggauta kaushe shi, a bizne shi.
Sallallahu alaihi wasallam ya karantar.
Amma in har sun amince, ana iya tsaga kan shi, a cimma kwanyen shi, a ɗibi ɗan kwanya ɗan kaɗan, ɗan kiri saka ya isa wanda za a ɗiba ya ishe mu a je a bincike. In har ba su amince a ɗiba kwanyen shi ba, ana ɗiba wannan gashin na ce maka wurin fatan gashin, ana ɗiba kuma jinin shi, a yi wani test da muke kiran shi antibody, a san cewa akwai rigakafin jiki a ciwon a jikin shi.
Garkuwan jiki.
Because duk lokacin da kwayan cuta ya shiga jikin mutum, jiki zai sako rigakafi. A wannan rigakafin an bincika an ga rigakafi a jikin shi, kuma an san ba taɓa mashi rigakafi na ba na wannan ciwon ba, to an san wannan kwayan cuta na cikin jikin shi ne, shi yasa kawo wannan rigakafin a cikin jikin mutum. So muka ɗebi jini kuma kafin ma ya mutu kenan, a bar shi ya daskare. Ruwan in jini ya daskare ƙasa, ruwa ta so sama, wannan ruwan mai kaman ɗorawa ɗorawa shi za a ɗiba a je a bincike shi ma a gano cewa akwai rigakafin wannan ciwon.
Ɗorawa,
In an gane akwai rigakafin wannan ciwon a cikin jikin wannan majinyaci ɗin, ko kuma wanda ya mutu ɗin ya zai zanga, to kaga an san tabbatar cewa kenan to ya ɗauke da wannan kwayan cutar ne a cikin jikin shi. In ba ka bayan zai yi ya samu rigakafi a cikin jinin shi. To hanyoyin da muke yi magano kenan. Amma ko a kare ko a dabba, inda an samu wannan kwanyan, to shi ne muke bi nau'i daban-daban na bincike.
Shi kamar mu kai ga dabban, shi yanzu mara lafiyan, masu jinyan dole kenan su yi hattara ko kuma su yi hankali wurin mu'amala da shi, musamman ga abin da ya shafi yawun shi, shi ma ga wanda ke da ciwo cikin masu jinyan shi.
Su sa glove ɗinsu in za su je jinyan majinyaci mai wannan ciwon. Amma shi ba kamar Ebola ba wanda za a shaƙa wai nan da nan a cikin abin nan, shi bai da wannan tsananin.
Shi ba shaƙansa ake ba.
Shi ba shaƙa shaka nan. Amma dai an san dai a ɗakin jemagu waɗansu sukan samu ɗaya, biyu, uku, an samu wanda suka je suka je wurin, suka shaƙi iskan wurin, kuma suka shaƙi wannan ƙwayan cutan a cikin numfashinsu. Amma ba wai tabbaci ba ne babban hanya ne na ɗaukan shi ba. To amma shi a mutum wanda bai da lafiya yana kwance asibiti, kai mai jiyan shi kaka samu damuwa cewa zaka shaƙa iska ka shaƙi wannan ciwon baka ɗauka. Amma me shi ya da illa a gare ka, ya taɓa wani fata a jikinka wanda ke fatan ya tsage. Amma in don fata bai tsage ba, babu wani illa, da ka wanke insha Allah ba wani abin zai same ka. Amma ka sa gloves kuma ka ƙara tsananta kariya ne ga kai mai jinyan majinyaci.
Wurin jinya an
To ya taimakawa ga wannan gaskiya.
Musamman ga addinin musulunci, shi yasa annabi ya karantar da mu wurin wanke gawa akan so mutum ya rufe hannunsa, safansa wurin wanke shi mamaci, bayan tunda ba a iya samun watakila irin wannan cutar na tattare da shi, a zo a sami ga shi wanda ke wankin na da ciwo, kuma abin ya zo ya ƙara shiga jikinsa.
Ya sa safa. Tabbas Haka ne, gaskiya ne.
To idan muka yi la'akari da shi dabban yanzu, bayan ya kamu da ciwon haukan karen, wannan ƙwayan cutan ya shiga dabban kuma ya kusan da alamu duk ya cicciji mutane haka. To ka yi bayani cikin tattaunawa na farko da cewa za a kai dabban inda za a killace shi, a aje shi na tsawon wasu kwanuka, in har ana iya samun dabban aje shi na sai a kula da shi na tsawon kwana 7 zuwa 10. Idan ya nuna irin alamu waɗannan cututtukan, wannan ciwon na hauka, to tabbas yana da wannan ciwon. To idan dabba ya mutu, sashen jikin dabban ne za, shin jinin ne za a ɗiba ko kashin ko fitsari ko meye ga shi dabban?
Kamar da muka bayani zaman mu na farko can, mun gwada cewa in dabba ya ciji mutum, kare ya ciji mutum ko mage ta ciji mutum wanda ake tuhuman ciwon haukan kare ne, a gaggauta kai shi a rahoto wurin likitan dabbobi. Likitan dabbobi zai ɗauke shi ya keɓe shi ɗaki keɓantacce, ana ba shi abinci, ana ba shi ruwa.
Shi kare kenan ko Kare.
Don kai shi dai karen ko musa ɗin, kada ta mutu ko kada ya mutu akan ciwon yunwa. A ba shi ruwa, a ba shi abinci isasshe.
Na'am na'am
Saka za a bashi wurin nan, saboda shi kare ya yi cizon komai gida ma, katako da mai da sai ta akasari wani aje su ma za ga da ƙarfe aka yi burglary wanda ake aje karnuka, za ga sa cizon burglary a mahaukacin kare.
Ƙarfe ne.
To a taƙaice cikin kwana 3 zuwa kwana 7 karen nan zai gwada alamu daban-daban na hauka, kamar muka lissafi na baya. Haka kuma zai riƙa cizon wannan kejin nan da aka sa shi, zai riƙa cizo, bakin shi na jini kuma duk bai damu ba, still a ta kallon shi haka nan.
ƙarfen.
Amma in ya kai kwana 7, cikin kwana 3 zuwa kwana 7 zai mutu. Da wuya kai kwana 10 bai wuce ba, bai mutu ba. Amma tsananin lokacin ake quarantine ɗin dabba shine kwana 14 a dokan ƙasa.
14.
In ya kai 14 bai mutu ba, bai gwada kuma alamu ba, to sai a sake shi a mashi rigakafi. In da ba a mashi rigakafi ba ne, sai a salame shi kenan.
Ko da yawan wannan cizon?
Eh, ko da wannan cizon, Ko da wannan cizon nan, amma in ana tuhuma cizo, tunda aka san cizo yanayi ne ake kawowa na cizo din. In an yi duba an ga cewa cikin kwanakin nan, because yakan sake miyon ne wasu kwanaki kamin miyon mai ɗauke da ciwon kenan da wannan guba din ciwon. Yakan sake shi kwana 3 ma gwada alamun ciwo, alamun hauka. To amma lokacin da aka ga ya gwada alamun hauka ya fara cizo, to tabbas ka san miyon ya da wani ɗauke da ciwon kenan. To kuma akasari suna mutuwa kwana 3, kwana 7, kwana 10. Da wuya su ci kwana 10 su mutu ba sa da wannan ciwon, da wuya. Ashe za ka ce a dokan kasa a riƙe su kwana 14. In ba su mutu ba, sai a passing ɗinsu, a masu vaccination, a sa ba su pet green book ɗin nan, a sallame su, shikenan ba su da matsala kenan. To amma in sun mutu cikin wannan lokacin nan, to kwanyen su muke ɗiba, da shine muke binciken.
Shi karen.
Akwai shi karan. Akwai binciken da muke yi cikin kwana, cikin minti 30 ka samu sakamako.
Kamun nan akwai wuri ne na musamman wanda aka keɓe kamar a nan ƙasarmu Najeriya na binciken irin wannan ciwon? Ko duk inda mutum ya samu asibitin dabbobi mutum na iya kai a yi?
Eh, to. To akasari a dai dokan ƙasa akwai wani cibiyar da nake aiki a wurin, shine cibiyar nazarin cutukan dabbobi na ƙasa. Wanda yake a turanci ana kiran shi National Veterinary Research Institute da ke Vom a Plateau State. Shine aka keɓe don binciken wannan ciwo na dabbobi. Ciwon haukan kare na dabbobi. Duk aka samu kare ya yi cizo har ya mutu ko aka kashe shi. Don al'adar mu a arewacin Najeriya kuma ta mafi yawa al'adar Najeriya, in haka dai ciji mutum ɗaya, mutum biyu, za a kama shi ne a kashe shi take. To an kashe shi take, wannan kan nashi ana son a yanke kan nashi a kawo shi asibitin dabbobi. Asibitin dabbobi kuma ya faɗi mashi darakto na wannan jiha ɗin. Darakto na jiha ya sa a gaggauta aikawa da shi a Vom.
Darakta na
Na veterinary services. Darakta na ma'aikatan dabbobi na wannan jiha a ma'aikatan gona ko kuma ma'aikatan ministry na dabbobi da ake buɗe na kwanakin na wasu jihohi sun buɗe wannan. Sai a kai wannan babban darakta zai sa a ɗauki wannan kankaran a kai shi Jos, a je a bincike a gani ya cutan ko bai da cutan a jikin shi. Ka gane ko? To wurin da aka ce a yi bincike shi ne ce maku National Veterinary Research Institute da ke Vom, nan ne cibiyar da aka sa bincike. Amma da jihohin da suke da makarantun universities, jami'o'i wanda suke suke karantar da karatun likitan dabbobi, ɗaliban karatun likitan dabbobi, su ma suna wannan binciken na ciwon nan.
Masu kulliya na karantar da ɗaliban likitan
To ana iya kai su nan Dan Fodio University na Sokoto, ana iya kai Ahmadu Bello University Zaria, ana kai Maiduguri, ana kaiwa sassan wuri daban-daban, a je a kai musu, za su bincike su gane cewa akwai wannan ciwon ko babu wannan ciwon. Amma in an akasari aka bincika ba a samu nan kusa ba, to a gaggauta kai shi can Vom a bayar. Sannan ita kuma Vom ta yi ƙoƙari ta buɗe jihohi 22 a Najeriya, wanda ta buɗe office office nata, laboratory nata na bincike. Nan Sokoto akwai shi, Birnin Kebbi akwai shi, Katsina akwai shi, Kano akwai shi, da dai wurare daban-daban kai kam da za a je a kai, Kaduna ma akwai. To ana ɗaukar su a je a kai su a wuraren nan, an kai su a wuraren nan za su bincika su samu. In ba su samu ba bincike ba, za su ɗauka su gaggauta aka shi Vom a bincika a gane. Yana zuwa ban bai wuce minti 30 zuwa awa 1 za a samu sakamako a wani bincike mai sauri. Amma shi bincike mai sauri din ana kiran shi Celestine technique kenan, amma shi yakan gwada wasu kuma kuskure. Aka samu kashi 15 zuwa 30.
Duk da yana da sauri akan samu kurakurai.
Yana sauri Aka samu kurakurai nashi na kaso nashi. Shi ne wani lokaci akwai ƙwayar cutan amma kai shi bai kai ya kamo shi ba, sai ya gwada cewa babu shi saboda ba su da yawa a wurin. Shi wannan sashi na kwanya da ka ɗiba kasa ba shi bai da wannan ƙwayar cutan da yawa. Duk sassa daban-daban na jiki Wasu na kwanya, in kun buɗe kwanya kusan biyu yake.
Na kwanya.
Biyun ma an ka ɓare shi akwai kuma daga can baya akwai kuma wani ƙasa haka nan. To akwai sassa da aka samu ƙwayan cutan da yawa, an ɓare daga can tsakiya akwai wani kaman yatsaye nan guda yayi nan.
Akwai wani kaso,
A wannan wurin an samu manya-manyan ƙwayan cuta sun taru a wurin bisa ga sassan jiki na sassan kwanya din. Saka ya danganta da daidai da ka ɗiba. To wani lokaci ai wannan binciken ba a gani a wannan ciwo din. To in ba a gani ba a wannan sashe, to akasari akan yi ƙoƙari a je a yi wani nau'i kuma na bincike wanda shi akan kai awa 1.5 zuwa awa 2. To amma wannan shine gold standard, gold standard wanda a duniya gaba ɗaya ɗauka ai wannan bincike din tabbas za a samu. To kuma duk muna yin shi a ɗin namu. Amma shi zai bata lokaci kamar awa 1.5 zuwa awa 2 kafin a samu sakamako. Akwai kuma wanda ke in an yi shi kuma zai yi wurin kwana 4 ko 5 zuwa kwana 28 kamar samu sakamako. Wannan aka ɗebi kwanyen wannan karen ne, sai a kwaɓa shi da wani ruwan magani, sai a je a soka ma ɓeran Masar, 'yan ɓeraye na ƙanana ƙanana.
Ƙananan fararen nan
Fararen nan yawa guda shidda, ya ɗora musu kowa a cikin kwanyen shi ma, sai a aje su cikin kwana 5 zuwa kwana 24 za su fara gwada alamun kare hauka su ma jikinsu. Cikin alamun suka gwadawa shine za a samu paralysis, kawansu na baya ya saɓe, ya yi paralyzing kenan, ba su iya tafiya da kafan baya, sai dai su riƙa ja da kafan gaba. Za a gashin su na faɗi, ya faɗuwa, za a ga suna kewaye hakan nan, ko suna miƙe suna wulƙatawa wulƙatawa. Za ka ga wani lokaci Alamun da kare ke gwadawa su ma suna gwadawa.
Kusan da irin alamun da shi ma kare.
To shi wannan kwanyan karen da shi wannan ɓeran ya mutu, Aka ɗibi kwanyan na beran, aka yi binciken tun ce maka cikin 30 ana yin shi a ƙare.
Shi ɓeran
To shi za a gani ƙwayan cutan birjin ga sanan zube.
Sanda kwanyan nashi kankani ne, bai kai girman na kare
Ya kan ƙara dan ƙarami ne. Yawwa, bai kai girman sa da kuma shi ƙwayan cutan kuma zai bayyana da yawa a cikin shi. To akasari shine da muke muna bincike a gane cewa ga yanda ciwon yake a ɗakin bincike, mu ce eh, yana ɗauke da wannan ƙwayar cutan ko babu. Don an gani abin da ake gani mai zuwa na shi technique na farko, shi za a gani ƙwayoyi wasu kewayayyu, wasu kaman ƙwallo, wasu kaman ƙwai, haka za a gani su a cikin ɗakin bincike sun yi bulu bulu kaman jaja kuma kaman bulu bulu kaman jaja kalar su a ƙarƙashin ƙasan shi ya zama bulu gaba ɗaya. Amma su ga sanan lau'i su loye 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 loye, ka duba ɗakin abin na'urar bincike sai ya gansu haka nan. To shine in ka yi zuwa wannan can hanya ɗin da muke kira Celestine, wanda cikin 30 za a gane shi. Amma kai zuwa wancan wanda yake na duk duniya gaba ɗaya amince da shi 100% yana gwada cikakken ciwo ɗin, to shi za a gani wasu abu ne kamar stars, kamar taurari suna walƙiya in ka leƙa shi wannan ƙwaya, eh, za ka su masu ruwan ganye ganye, shi za ka ga su. Amma in babu ciwon ba ka ganin komai, sai dai ka gani background ɗin kawai ya zama blue, wuri kawai ya zama ƙasan kamar blue. Amma a cikin shi blue blue ɗin ba za ka ga wannan baki ne da shi wannan taurari taurari suna walƙiya kamar hasken taurari. To shi wani shine wannan ƙwayan cutar ke ciki, sai a ce eh, wannan is positive kenan. Wanda babu shi kuma sai a ce a wannan is negative, babu wannan ciwon. Nan da na sai bugo waya, don akwai cikin form da za a cika akwai telephone number na shi mutum mai shi. Za a bugo mashi waya a gurguje a ce eh, wannan ciwon din na wannan ciwon haukan kare ne, sai a ci gaba.
Shi Darakta za a fara gaya ma tukuna ko shi mai karen tukuna?
A darakta za a faɗi mawa.
Darakta na jiha, tunda shi ya tura.
Darakta na wannan jiha za a faɗi mawa Shi ya tura wannan sample ɗin, sai a ce shi ga abin da aka samu, shi kuma ya faɗi ma wannan likitan, likitan kuma faɗi ma wannan majiyacin.
Da ya kawo.
Amma meanwhile shi wannan majiyacin da aka ce za a already an fara masa alluran farko na rigakafi.
Kamar da kai bayani.
Eh, na rigakafi ɗin nan. Ai na farko A wata ɗaya.
Kusan allura biyar za a mashi.
To kila ran da aka yi na farko, kila in gari ya waye aka aika.
A wata ɗaya.
Ana aikawa gobe ya isa gara goben mu yi gobe mu gane. Sai a buga faɗi mashi jibi a ce ai an gane, ko in ba yi gobe ba kenan a yi jibi. An faɗi jibi an ƙare, sai a ce bai da ciwon haukan karan. To ran gata ran na uku ba za a yi ba.
Ba za a yi ba shikenan.
Eh, shikenan.
To wancan bai da illa?
Bai da illa. Eh, ya kada kai ne gare shi ga in mutum na sha'awa ne kawai ya sai ya riga kan shi, to shine sai ran na 7 yayi, ran na 21 ya ƙara guda.
Shikenan.
Ya kare kanshi kenan, shekara 3 zai kare shi a jikin shi, ba zai kama shi ciwo ba.
Na'am.
Eh.
To amma idan aka tabbatar da akwai shi?
In aka tabbatar da kashi, to zai ran na 3, zai maimaita ran na 7, zai maimaita ran na 14, sannan zai maimaita ran na 28 ga wata.
7, 14. Na'am.
Amma akwai na shidda wanda ke akasari ba a yi ba, shine ran na 90. In ce kwana 90 da aka yi na farko, wato 90 days kenan, ana iya maimaitawa kuma. In mutum ya cika wata 3 kenan ran aka yi na farko din, sai a ƙara maimaitawa wannan.
To wanne zai fi kenan?
A yafi in mutum na da hali kana da zarafi, ai kuɗi ne. Abin da aka ya kai 500,000, 3,000 allura guda, kaga wani talaka shi da abinci zai ci buhu guda shinkafa kila ko masara buhu 6,000 nake.
Gaskiya.
Allura biyu kenan. To kaga in yana ɗayan nan zuwa biyar ɗin nan an tabbatar zai warke. Amma ya ka booster da aka ce za ka yi shi kai kwana 90 ka ƙara booster dose daga nan, to daga nan sai shekara shekara ka riƙa yin su guda, shi ke da wadatar.
Idan muka duba shi ƙwayan cutan yanzu, shin nau'i ɗaya ke gare shi ko yana da wasu nau'o'i daban-daban, musamman idan muka yi la'akari da irin ƙasar namu nan Najeriya?
To Mun riga mun haɗi dama a wancan bayanin da muka yi na wancan zama.
Da kuma maybe binciken da ka gaya mana ka yi a can Atlanta.
Atlanta. Haka.
Tsokaci kaɗan ga irin abin da ka gano na waɗannan masu cin kare.
To shi dai wannan ƙwayar cutan mun riga mun ce shi ciwon nau'i nawa ne? Nau'i biyu ke towa.
Nau'i biyu na.
Mai shiru-shiru da kuma mai tsanani, mai gwada hauka zahiri. Amma shi ko ƙwayar cutan wa nau'i nawa ke kawo shi? To suna nau'i guda guda har 14 da suke kawo ciwon haukan kare. Amma guda ɗaya shine nau'i na farko, shine mai kawo ainihin ciwon haukan kare zahiri. Sauran kuma suna kawo ciwo mai kamar ciwon haukan kare ne ake kiransu rabies like disease. Haka aka masa dunkule kenan. Amma ainihin rabies shine guda ɗaya ne.
Guda ɗaya.
Eh, amma sauran kuma guda 14 su ma suna kawo ciwo kamar shi wannan ciwon karen. Duk alamu da yake gwada wannan shi wannan zahiri a ciwon haukan kare na zahiri, su ma suna gwadawa. Ka gane ko? To amma ya suke yaɗuwa? To shi ma kanshi din guda ɗayan na rabies din shi ma ya fasu kuma nau'i daban-daban daban, sun yi 20 da kaza.
Shi wannan da kace da mu yana da siffan harsashi.
Eh, siffan harsashi din.
Eh. Yana da nau'i shi Ya kasu.
Shi mai siffan harsashi din. Ya nau'i kashi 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 daban-daban, kuma shape ɗinsu guda ɗaya, amma wani kawai kewaye ke wani sashi ɗan abu kaɗan ne guda, sinadari guda ɗaya za a bambanta bisa ga nau'i na wani nau'i daban.
Wani sinadari ne kawai babu
Shi ne ake samu wani bambanci haka. Kamar yanzu ga bincike da muka yi a Najeriya cikin dabbobi na ka ɗauka nan, mun samu kwanyan kare guda 471 inda ake yankan kare wuri biyar a cikin jihar Niger. Muka ɗauke su muka je wannan kwanyan na su guda 471 muka yi bincike a America. Abinda muka gano, akwai nau'i guda uku na kwayan cuta ɗin. Duka suna da rabies ɗin, tabbas sun gwada positive, amma wani irin nau'i ne? Kowane nau'i daban-daban ne.
Wani nau'i ma ba taɓa rahoton shi a Najeriya ba gaba ɗaya.
Kusan kai ka gano, kai ne na farko.
Shi ne na farko bincikowa. Wannan binciken da muka yi shi na farkon bincike a samu wannan nau'i din. Duk Afirkan ta yamma ba taɓa gano irin shi ba, bai kuma haɗo akan kuma irin nau'i na wani sashi na wani duniya ba, amma ya haɗo cikin sashen da suke iri kwatankwaci na 'yan West Africa. Amma a cikin West Africa bai haɗo a America ba, a Nigeria ba, bai haɗo a Niger ba, bai haɗo a Cote d'Ivoire ba, ko a Chad ba, ko a Cameroon ba. Amma ya haɗo kusa da na Chad da Nigeria, amma a Nigeria aka same shi. To kaga kenan ya gwada cewa kenan akwai harkoki daban da kuma wannan karen an same shi ne a wurin da ake yankan wannan karnuka nan inda ake cin kare na muka je muka kwashe wannan kwanyan karen. To su kuma na suke samun karnuka suka ci kansu yi a gidaje, sukan je gari gari har Nijar suna za su so karnuka suka dawo.
Har Nijar.
Suka je haka Kamaru su so karnuka su dawo. Sukan ba da shinkafa da manja a Kamaru su an su kuma karnuka su ma ba su karnuka kuma su dawo da shi, su sa wannan fatauci din duka. Su ka ake da ai ɗaukar nau'in wani ciwon wannan haukan kare din na wani yankin wani ƙasa zuwa wani ƙasa ta wannan hanya din na kasuwancin yankan kare da ake yi ana ci. Haka da kuma sukan saya wurin shanu, hilani da ke yawo da shanu, su suna yawo da karnuka da jakuna, jakai masu ɗaukar masu kaya a karnuka kuma masu kiwo da tumaki da sauransu.
Masu Suna yawo,
To su ma karnukan in sun so sun fara masa alamu sa shi zama shanu, sai su buge su ko su sai ma masu yankan kare. To kaga yawo daga nan nau'in aka samu wannan nau'in nan ne azab guda ɗaya daga Najeriya aka ɗauko shi wannan nau'i guda.
Gashi ka koro bayani, abokin tafiyar namu ya halinsa, za mu je hutun rabin lokaci.
Ga
Haka nan ku kasance tare da mu, idan muka dawo dakta zai dasa daga inda muka tsaya kamar mu je hutun rabin lokaci.
Alhamdulillah.